Fati. Shi malamin da aka gayyace shi fati ɗin ya je, sai a tambaye shi, sai ya faɗi me yasa ya je fati. To wannan wani abu ne wanda ke ganin shi ma bai dace a ce mun faɗa cikinsa ba. Saboda shi ne la takhtalifu ɗin, kada a samu saɓani. Samun saɓanin sai ya cire daraja da kima ta mutum. Sannan shi malamin nan annabi ne, mala'ika ne, ma'asumi ne? Me ma'asumi? Wanda baya committed in sin, baya zunubi. Ba ma'asumi ba ne. Imam Malik ya cewa kullum yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahibu hadha al-qawl. Kowa ana ɗaukan magana daga wajensa ana watsarwa sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To me idan yayi kuskure? Daidai nawa yi ba mu yaba ba. Me aka ce je yi? Waƙa zai yi, disco zai yi, rawa zai yi, disco dansa zai yi, me zai yi? Wa'azi. Wa'azi haram ne? Dukkan annabawa ba annaban da baya zuwa wajen masha'a, wajen da ake saban Allah, wasu na shan giya, wasu na bauta gumaka, yi musu wa'azi. Wato wannan kafircin da suke yi bai hana mai wa'azi je ya wa'azi ba, bai hana annabi ba, bai hana manzo ba. Haka saban Allah da ake a wajen kada ya hana ka yin wa'azi a wajen. Ashe ku da ba za a yi wa'azin ba ke. Muddin za a bar mai shan giya ya sha giya, mai zina ya zina, mai sata ya sata, mai kisa ya kisa, ba ji a masa wa'azi. In dai shari'a ta halatta mana ka je wajen mai shirka kai masa wa'azi yana shirkarsa. Hasali ma Annabi Ibrahim babansa shine minister of me? Idols, ministry of gods. Dan gidan babansa shine ministan gumaka a garin. Haka dai so yasa san sirrin ya kwakwaɗe ƙanana, ya ɗauki babban gatarin ya saba wa babban. Annabi sallam yana shiga ɗakin Allah Ka'aba, akwai gumaka 360, ya sallah a ciki. Amma da aka samu power mighty ne Islamic Empire ya zo, wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, ya rubuta su. To da a ce malami an gayyace shi ne ya zo ya yi rawan disco ɗin nan, ko ya zo ya riƙe hannun amarya ya rawa, ya sanya mata albarka da rawa, ka san wannan an yi haram. Amma ya zo ce qala Allahu qala Rasulullah, ya nasiha, wannan abu ne mai kyau. Kiɗin da zai a wajen kada yana shi zuwa. Duk malamin da zai zage shi ya zage kansa. Hasada ce da kiyayya, saboda shi ma da an gace shi zuwa zai ka gaya malamin da bai je wajen. Wannan guri da aka je aka ba da kuɗin buɗe kai na ko buɗe fuska, dala naira biliyan nan, ni na kasa kirgawa. Hasada ce da ƙiyayya. Kuma malamai suna da wannan. Kusan malamai ma sun bi kowa irin wannan hasada. Allah shirye su. Malaman mu su ne hasken al'umma, amma Allah ya gyara zukatansu. Allah ya gyara zukatan mu gaba ki ɗaya. Mu ma ɗaliban nasu. Amma ina gani tabbas akwai wanda za a ce magabata na ƙwarai ba sa irin wannan gurin. Amma an samu malamai, yanzu in ka bar shugaba ba malami na Allah kusa da shi, ba ɓanna zai ba. A duk lokacin da shugaba zai kalli abin da zai yi haka haka, sai ga malam na kallon sai ya fasa. Me yasa ban shugabannin ba sa son su ga malamai kusa da su? Sai a ware masa can gidan shari'a, ka zo ku ta abun ku. Su kuma Ministry of Finance, Ministry of menene, budget, duk ga sanan duk yan boko ne. Addini ku a tura can gidan shari'a ku ta faɗa, ana ba ku kuɗin azumi da kuɗin. Ba na son taɓa wata gwamnati na faɗi suna, wanda ya wuce ya wuce, Allah mana afuwa. Amma wata gwamnati ta wuce a Kano, na so a ce sun shigar da malamai cikin wannan ɓangarorin ministries. Kuma suka zo suka ware su a wannan gidan shari'a, ku ci kanku, wasu suka je kansu har faɗa aka yi. Allah shi da sai mana afuwa, wasu damar su da su. Saboda haka ina gani malami in dai aka bashi dama ya je wa'azi a ko ina ne, ya je ya faɗi, ya tsage gaskiya, ya faɗi gaskiya, ya fito. Ba kiɗa ba, ko sheɗan ne zai kaɗa ƙararrawar ya je ya gaya masa gaskiya.
Zai gaya musu gaskiya. To amma ina so wani malami ya kawo hujja cewa bai halatta malami ya faɗi gaskiya a wajen da ake samun Allah. Wani zai ce ai da ya je ya zauna ɗin an yi kiɗe-kiɗe ya ji, ya ji, amma ya tashi ya wa'azi ko bai wa'azi ba. Shikenan. Iyakaci idan aka gayyaci mutumin da ya zo ya kasa faɗin gaskiya shine ya bambaɗanci, to na yawa kansa shi da Allah. Allah ba shi chance, opportunity ya gyara bai gyara. Ya ga munkari bai hana ba. A muddin zai faɗa abu ya saka ya ta hikima, ya tusa mun tsoron Allah da tsoron Allah a ciki, wani mutum da ya ɗauka a ciki ya ci. Annaba nawa suka yi wa'azi mutanen su wajen millions, amma mutum ɗaya ne ya gane a ciki. Za a zo ranar gobe kiyama wani annabi ya zo baya da kowa sai mutane 10, wani sai mutum uku, wani sai mutum biyu, wani sai mutum ɗaya, wani annabi ya zo ba kowa a bayansa. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ƙi imani. To malamin ne ya je ya shiga cikin inda ake samun Allah ya yi wa'azi, ya tsage gaskiya, ba wanda ya yarda da shi, ya sauke nauyi, ma alaika illa al-balagh. Saboda haka malamai su daina hasada, su daina kiyayya. Kuma shi da Allah ya sa a gayyato shi ya sauke nauyinsa. Shi ma ɗin da yake zagi ran da aka gayyato shi zai je, fara yake sai ya je. Allah ka mana afuwa.